Qur'ani abin da ake nufi yabo ne ai. An yabi Qur'ani ne aka ce babu shakku a cikin shi. An kora shakku, wato ana yaban shi ne, saboda shakku ba siffa ce mai kyau ba. Labudda an yakuna mutadamminan lididdihi, ba makawa dole ne wannan ya zamo ya ƙunshi kishiyan shi, duk da an kore shakku ya tabbatar da yaƙini. Wa huwa kamalu, shine kamal. Wannan littafi yana tattare da kamal, wato yana tattare da cika. Aka ce al-Imam Shafi yana cewa aballah an yatimma illa kitabahu, Allah ya ƙi ya cika koma menene sai littafin shi. Ko menene bai cika ba, yana da naƙasu da tawaya, banda littafin Allah shine kawai cikakke. Li'annan nafiya adamun, domin abin korewa da aka kora abu ai babu shi, an kora abu to babu wannan abin kenan. Wal adamu kuma almahadu la madaha fihi, wato in aka ce babu abu tsantsan babu, to ai babu yabo a ciki. Aka ce babu abu a cikin kaza, to ba yabo. To amma nan an kora shakku ne, shakku ba siffa ce mai kyau, idan haka an kora shakku ciki sai zamo yabo ne ga littafin Allah. Insha Allah sai mu tashi ولما اشتمل على اليقين وكانت الهداية لا تحصل إلا باليقين. سي علامة أنا سي متاشنا إن شاء الله.
A
يا في طيب، شكرا. وعليكم السلام ورحمة الله.
Wannan tambayar nake da shi,
Ban ji ba.
Mata tambaya nake da shi, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram.
Na.
Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Malam, menene ma'anar wannan aya?
Babu damuwa, in muka zo za mu yi bayanin ta insha Allah in muka zo gabanta. Yana tambaya kullum man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake kan duniyan nan zai kare, amma wa yabqa mene? Wajhu rabbika, fuskan Ubangijinka wanda yake ga siffar shi. To menene ya ce ma'ananta? Insha Allah za mu so mai bayani Allah so yadda. Kuma wannan littafi na daga cikin littafi mai fa'ida. Na karanci shubhar da yake so a kawar, za a zo gabar kuma za a kawar insha Allah. Littafi ne daga cikin littafan da suke tsaye akan siffa na Allah cikakkiya, babu wani tawili ko murɗata. Sauran tafsirai wasu daga ciki mun ji a farkon farkon jawabinmu, in aka zo wata siffa sai su murɗa da tawilin da ba a buƙata. Za mu ji abin nan tabbatar ma da Allah siffan shi insha Allah. Inda tambaya kan kadiyar yau tafi. Na'am malam.
Malam, akan kisar Annabi Musa, can an ce a cikin suratul Taha an ce fa idza hiya hayyatun tas'a, cikin Araf kuma an ce fa idza hiya thubanun mubin.
Na'am. Na'am. Na'am, ci gaba.
Na malam, menene abin nan ɗin sauran bayani?
Ko kana bacci ne lokacin? Ba na ga har kuna tattauna ba ko biyu lokacin. Ai an warware ta. Ai da su da yawa ma waɗanda suke son kawo shi ba sai ta kawo irin waɗannan su nuna akwai matsala, ba matsala. Hayyatun tas'a su'banun mubin. To menene bambancin su? Menene su'ban? Menene hayya? To ka gani an gama ai. Da ya amfani da wannan kalmar a nan, nan kuma ya amfani da wannan kalmar, saƙon ya fito fili yayi. Ai ana ba mu labari ne kawai kan wani abu wanda ya faru a lokacin ba mu nan, annabin mu bai nan. To sai Allah ya ba shi labari ga abin da ya faru.
To yana ba shi labari duk waɗannan. Insha Allah za mu riƙa tafiya da wasu abubuwa fawaid na ulumul Qur'an wanda zai taimaka mana a wannan. In ka riƙe usul shikenan kawai, sai ka ci gaba da gane furu'un da ke ƙarƙashin usul din. Na wannan misali ne, akwai su da yawa a kissoshi ma daban-daban. Na.
Ayoyin suka sauka a yayin da ake yin hijira.
Na.
Ayoyin to wannan surorin da aka saka wannan ayoyin su za ta yi musu Makka da Madina kuma.
Kamar wacce misali?
Kamar ta lokacin da annabi ke tare da Sayyidina Abubakar a cikin kogon Hira. Wannan ayar da ta sauka.
Wannan da take magana idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala sakina. A dukkanin su waɗannan ai kaga bayan hijira ake magana. Kaga tunda duk in suka zo bayan hijira suna ɗaukan hukuncin Makkiya. Al-Imam Suyuti cikin littafin shi na Ulumul Qur'an ya tattauna waɗannan da akwal na malamai daban-daban da babbance-babbancen ra'ayoyi a irin waɗannan ƙadiyoyi. Amma mafi sauƙinsu shine kawai ka bar shi dukkanin abin da ya sauka bayan hijira da waɗannan da ka faɗi dukka suna cikin madaniya. Wanda suka zo kafin nan ana zaune tare da sahaban shi cikin garin Makka su ne ake basu a Makkiya.
Allah ga malam, kamar
Ya fi sauƙi na?
Safariya, kamar misali zai je aikin haji ko umara, ayoyi su sauka a nan wajen.
Suka ce ko a garin Makka ta sauka ana komar da hukuncin ta madaniya ne. Kamar misali in aka ce Fatih, Suratul Fath, ana ba mu labarin abin da ya faru lokacin da ya taho garin Madina, garin Makka, cin garin Makka da yaƙi. Amma kaga daga Madina ya taho, don haka kaga bayan hijira ne, don haka sai a sa ta cikin can, ko da ku a garin Makka kenan aka saukar ko a halin tafiya. Idan an saukar da wasu a wurin yaƙi da sauransu ba a cikin garin ba, to shi yasa kawai wannan ya fi sauƙi na rabewa. In ka kula wasu tafsirai ko tarjaman Qur'ani da kowace sura suna sa makiya madaniya, makiya madaniya. Bugun baya sai suka cire gaba ɗaya saboda iskalin da wasu sukan samu akan ƙadiyar, sai aka bar shi kawai ba wani makiya ko madaniya. Qur'ani Qur'ani ne kawai. In nasik ne ko mansukh wannan ai dirasan shi daban. Bi ma'ana wasu wannan ƙadiyar ma suna gani ana iya barin shi cewa wannan makiya ce wannan madaniya ce misali. In aka bar shi kawai Qur'ani a tafi a haka gaba ɗaya. Bai cutarwa insha Allah, yana taimakawa ne wani lokaci ta sanin wanne ne ya riga zuwa. Sannan wani lokaci kaga kaman wannan surar da muke ciki ta Bakara, ai kaga madaniya ce, amma kuma aka ce akwai banda ayan nan da take maganar dain wacce tafi tsawo a Ƙur'ani, ayar bashi, yawwa, da kuma wancan ayar da take maganar yawman turja'una fihi ila Allah, wattaqu yawman, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Aka ce banda su biyan. Ga nan an yi maganar saukanta a lokaci kaza ta sauka, amma sai aka ce banda waɗannan ayoyin. Kenan su sun sauka daga baya, sai aka ce a je a sa su cikin wannan sura kuma. Su daga bayan rayuwar manzo Allah suka zo, su ne na ƙarshe-ƙarshe. To amma da suka zo kuma da ƙarshe sai aka ce ku je ku sa su tsakanin wuri kaza.
Afwan malam.
Annabi sallallahu alaihi yakan ba su shawara, yakan ba su sunaye ma wani lokaci, surori da sunaye. Idan wannan babi ne a ulumul Qur'an mai amfani cewa wasu suna korewa, mun yi a Bukhari da ku su ce kar a ce suratul Baqara, a kawo hadisai suratul Baqara ya tabbata. Wasu za su ga to ai an wulaƙanta a ce surar Saniya, ba laifi, ko suratul Kafirun, wannan duka ya tabbata ba wani matsala a ciki. Suna ne da unwanin gane ta. Sai ce ku je ku sa ta a cikin sura kaza inda kuka karanta aya kaza. Akwai sakatarori ƙurra'u, sai.
Sai su maza sai su je su sa ta a wurin kamar yadda ya daidaita mana. Eh, Allah sa mu dace. Na malam.
Game da wankan juma'a.
Na ban ji ba.
Game da wankan juma'a.
Na.
Shin wankan sabulu mutum zai fara ko wankan juma'a zai fara?
Wankan mene? Sabulu?
Eh.
A wankan juma'a wanka ne kamar yadda ake na shari'a, irin na idi, irin na hajji, irin da sauransu dai haka, na janaba da sauransu dai, amma da niyan juma'a ɗin. To shi akan kanshi wankan babu wani taƙadimi da ta'akhiri, cewa ka fara na sabulu kafin na juma'a, ka fara na juma'a kafin na sabulu. Abinda ake so da yi, ruwan da za ka yi ya zamo ruwa ne. Inda ya zamo ruwa ne za ka yi wanka da shi na juma'a, baya cutarwa don kasancewan ka fara da wannan kafin wannan. Amma a akwal na wasu fuqaha'u sun ce sabulu na daga cikin abin da yake canza ruwa daga yanayin shi na ruwa ya zamo ruwa ne wanda yake yana da tsarki amma bai tsarkakewa. Ga wanda ya ɗauki wannan fahimta, yana da tsarki akan kanshi amma bai tsarkakewa. To da wannan sai suka kyamatar da ka fara yi da na sabulu, hannunka na shiga yana fita, yana ɗibo sabulu yana dawowa, kuma in ka gama sai ka zo kai na juma'a da shi, da wannan dalilin. Amma ko su ba su ce wankan bai yi ba, sai dai suna gani wannan ba shi ba ne ya fi, saboda wasu malamai sun yi inkari cewa tabbatar da ruwa mai tsarki bai tsarkakewa ma. Taqiyuddin ya ce la asalu lahu fil kitabi wala fis sunna. Ga ruwa mai tsarki amma kuma ba zai tsarkake ba, bai da asali a Qur'ani ko a sunna. Inda yana da tsarki ya ce zai tsarkake mana. Kaga al'amari ne mai sauƙi wanda ba sai an tsananta ba, a ruwan wannan daban wannan daban. Amma in kana da abin nan, kana iya zuwa ka fara na juma'an ka kai tsaye kenan ko kai waye, ka gama na juma'an ka sai ka zo kai na sabulunka misali. Bai ɓata wankan juma'a kuma, bai ɓata wankan juma'a dan mutum ya taɓa tsiraicin shi ko dan mutum ya yi fitsari ko ya yi bayan gida ko wannan, bai taɓa wankan juma'an shi da komai. Bi ma'ana wannan al'amari ne mai sauƙi, dan ka yi taƙadimin shi ko ta'akhirin shi baya cutarwa insha Allah.
Sai dai ya alula kenan.
Na?
Sai dai ya alula kenan.
Eh, sai alwala kuma daban. Eh, sai alwala daban. Wato niyyan alwalan, ka yi niyya lokacin alwalan da niyyan alwalan da za ta kai ka ga sallah ne. Da wasu malamai sun tattauna wannan, cewa in kai wankan juma'a kawai ka fito baka sami daman ka yi sallah da ita kai tsaye ba, saboda niyya babu a lokacin alwala, kawai wanka ne niyyanka. Wasu sun kalli abin ta nan gefen. To amma abu mafi sauƙi lokacin alwalanka a wankan ka yi niyyan cewa alwala ce ta sallah ma wacce za ta iya sa ka kai sallah, shikenan ka fita daga saɓani. Wal khuruj min al khilafi aula kenan. Na'am, wa alaikum assalam.
Malam, da akan wankan ne.
Na?
Wankan.
Na.
An kai wanka da alwala, kamar misali an ce in ka wanke nan ba a so kuma ka sake tabawa, kamar misali in za ka yi sallah bayan in ka wanke nan sai ka yi alwala. Yanzu ka gama alwalan ka shi kenan sai ka ci gaba da wanka.
Eh. Eh, saboda wai kada alwalar ta karye.
Ka wanke gaba gaba ne. Za ka bi gaba gaba kuma.
Eh. In na fahimci tambayar malam, kamar yana nuna ana so sai bayan an gama wanke gefen tsiraici kafin a zo gaban alwala. Eh, wannan yayi haka nan abin yake dama. Dama shine ake farawa. Kamar yadda Al Bukhari ya rawaito mana kaifiyan yadda Annabi sassan ya wankan janaba. In ka gama nan sai ka zo ka yi alwalanka. Amma taɓa tsiraicin da yake ɓata alwala shine wanda mutum ya taɓa da sha'awa. Amma in mutum yana wanka kawai ya taɓa, ko da bayan ya alwala ya taɓa tsiraicin shi, bai karya mai alwala har sai in ya zamo da sha'awa. Saboda an samu hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wani ya taɓa tsiraicin shi kuma ya ce ya yi sallar shi, bai hana mai sallah ba. Amma kuma a wani hadisin ya nuna wanda ya taɓa tsiraicin shi ya yi alwala, ya sake alwala. To malamai suka haɗa hadisan biyu duka suka yi aiki da shi, cewa idan da sha'awa babu wani alwala kuma sai an sake. Domin wannan yana cikin sallah ne ya taɓa tsiraicin shi, sai Annabi ya ce ya taɓa wani tsoka ne a jikin shi, ba laifi, saboda a cikin sallah ba a tunanin sha'awa.
To amma wannan ba ce a sallah ba, sai aka ce wanda ya taɓa tsiraicin shi ya sake alwala. To shine malamai suka haɗa abin biyu duka. Idan mutum ya taɓa tsiraicin shi da sha'awa ya sake alwala, in ba sha'awa kuma ba sai ya sake alwala.